Dafa mun wani ɗan shayi mai ɗan daɗi da ake aka dafa mun wani ɗan shayi mai ɗan daɗi da ake sha bayan ishayin nan, ɗan kwafi mai kyau ina so. Kurin wata yarinya ta yar ƙarama kawai da tana zuwa kawai ta buge shi ta wuce. Ina kallon mahaifiyarta da ta ganta kamar ta make ta, amma ya za ta yi? Haka ta haƙura ta goge, ta tashi ta nemo wani ta kawo. Yaro to irin wannan barna da bari, yanzu wani a cikin ku barin tsiya da ya ta yana yaro, wallahi ba za a yi ba. Kun san akwai mabarnata, akwai yaro mai rigima, wani ya yayyaga kuɗi, wani ya zubar da abinci, wani ya mai da ka zubar, Allah ya sani. Amma duk ta haƙura. Amma yanzu za ta zo ta aike ko ta ce ayi kaza, ba za ka yi ba. Inda ana iya gane masu barna a cikin ku da sai a ce wane wane mabarnaci ne. Akwai kaɗan daga cikin yara wanda suke su tun suna yaran su iyayensu ba san su da ta'adi ba, amma akwai wanda ba a iya ƙyale shi kawai kawai in dai yana rarrafe duk abin da ya samu sai ya yaga. Akwai su komai ya ɗauka sai ya zubar da shi. Suna nan yan ƙananan yara, sai dai a riƙe su a hannu. Kuma kun san riƙe a hannun sai a shekara 2 ana riƙe su a haka. In dai zai rarrafe sai ya zubar da wani abu, in dai zai tashi ya miƙe sai ya jawo wani abu, ruwan zafi ne, risho ne, dutsen guga ne, ko me. Wani kuma duk abin da ya kama sai ya sa a baki, ko me, maganin sauro ne sai ya sa a baki, itace ne sai ya sa a baki, menene, pampers ne sai ya sa a baki. Waye ne wa yake karewa? Da ba dan wallahi kulawar Ubangiji da tsayawar uwarsa da take kula da shi ba, da mutuwa zai wani abu in yaro ya ɗauka. Amma ka duba, dan adam zai manta wannan, sai ka ga yana jayayya da shi da uwarsa, uwarsa tana faɗa yana faɗa. Suna nan barkace, suna nan barkace, kuma akan abin da zai amfane su. Ai shi yasa malamai suka faɗa cewa duk ɗan da bai bi uwarsa ba zai albarka ba. Kaga uwa kawai ka rubuta ka ajiye, matuƙar baka yi wa mahaifiyarka biyayya ba, to kai da samun albarka ka gama. Kuma ka je ka duba a tarihi, wane ne ya tozarta iyayensa ya yi albarka? Ba taɓa yi ba, kuma ba za a yi ba dan kai.
Ni suna nan ma cikin
Wannan ita ce sunnar rayuwa. Saboda haka duk wanda yake da iyaye ya riƙe su hannu bibbiyu. Wallahi za ka yi buri in girma ya kama ka a ce iyayenka suna raye, za ka ɗan siyo wani abu ka ba su ka kai musu, ko ka musu hidima, ko ka je ka ɗinka wa babanka babban riga mai kyau ya je sallar idi malam.